عائش الفخر إذ جاءت بسيدنا قطب القطب فريدا في المقامات.
إن ترم جذبا قويا ومواليدا هنيا، إن ترى بين البرية مكسيا حزيا سنيا، فاسأل الباب التجاني تطع يوما وعشيا، ما يحير العقول من فيوضات ذكية، ومداد وعلوم من بهورات عليا. وادخلا صاحي الزوايا فاشربا ماء رويا، تشفى من كل مضرة من نفوس أميرية. واحببنه واعظمنه تعط قلبا مرضيا، ثم أسرارا سرورا كل يوم دنيويا. واحببا شيخ تجاني تعط علما من لدنيا، فاذكر التجاني حقا إنه بدر دريا. فاذكر التجاني حقا إنه بدر دريا، تكشف عنك كروب كل يوم زمنيا. بإمام ذا عتيق فاطني قلبا تقيا. يا إلهي يا لطيف بإمام سلغويا، فاعطني مما أروم من غفور ذنبويا. فادخلن حضرات بإمام الهاشمية، قربنا للنبي بإمام سعدوية، فاكشفا عنا حجابا كي نرى خير البرية. أحمد المحمود طه الإمام القرشية
صلى الله عليه وسلم.
فاجلسا علينا بإمام الفتوية، فافتحا كل القلوب والعيون البصرية، فاعط كلا
يا إلهي
من جميع الإخوتية، من صغار وكبار بإمام غلوية، بأبي الفيض التجاني وإمام المدنية، فاعطنا كل المراد من دنا وأخروية. وصلاة وسلام للنبي المرحمية، وعلى آل النبي وصحابات عليا. زد رضاك يا إلهي، زد رضاك يا إلهي، زد رضاك يا إلهي للتجاني المضوية. زد رضاك ربي أيضا للصحابة الصحاب الأحمدية.
Jazakumullahu khair. Wannan kasidar Maulana Sheikh Ahmad Ali Abdul Fatih radiyallahu anhu shi ya rubuta ta, yana tawassuli da Shehu Tijani da mazajen Sanadinsa tun daga kan Shehu Atiku zuwa Shehu Malam Muhammadu Salga, har zuwa kan su Alfa Hashim, su Shehu Umar Futi, har ya dangana ya zuwa ga Shehu Ibrahim, zuwa kan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, zuwa Sayyidul Wujudi.
Radiyallahu ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam.
A ciki yana cewa in kana so Allah ya warkar da kai daga ciwon zuciya, duk zawiyar da kaje ka sha ruwan rijiyar, ruwan rijiyoyin zawiyoyi suna warkar da zukata. Mun yi imani da wannan. To yan uwa, wannan shine salsalar Shehu Tijjani, Allah ya kara mar yadda.
Amin.
Mahaifiyarsa mace ce wadda take baiwar Allah mai tsananin biyayya ga mahaifinsa, wato mijinta kenan, biyayya na aure. Sunanta Saida Aisha, sunan babanta Abi Abdullahi Muhammadu Sanusi Almadawi Attijani. Mahaifin Shehu Tijjani, Allah ya kara mar yadda, sharifi ne hasani. Ita kuma ita ce Batijaniya daga cikin ƙabilar Tijanata ko Bani Taujina, ɓangaren wato Tijanawa su ne dangin nono ga Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Amma asalinsa shi Balarabe ne, sharifi hasani, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zuwan kakansa Ainu Madi ya zauna, yi aure, ya auri kabilar Tijanata ko Bani Taujina, shine ake ce masa Tijani. Farkon wanda ya fara zuwa Algeria ya shigo garin Ainu Madi daga kakannin Shehu Tijjani radiyallahu anhu shine Asid Muhammad bin Salim. Shine ya zauna, ya yi gini, ya yi aure, kuma ya hayayyafa, sai suka zama dangin nono ga Shehu Tijjani, Allah ya kara mar yadda. Kuma Shehu Tijjani ba shi kadai bane a wurin iyayensa, shine na tsakiya. Yana da yaya mace, yana da ƙani namiji. Sunan yayansa sai da Ruqayya, sunan ƙaninsa sai Muhammad, shi ma ana masa alkunya bin Umar. Shehu Tijjani shi ya riƙe 'ya'yansu, kuma da ya tashi auren da 'ya'yansa maza Muhammad Kabir da Muhammad Habib, sai ya ɗauki ɗiyar ƙaninsa shi wannan sai Muhammad, sai ya ba ɗansa. Ɗayan kuma agola ce ma a gidan, ya ɗauke ta ya aura wa ɗansa, ana ce mata sai da Hassana. Shi ma da ya tashi yin aure sai ya sayi bayi biyu, ya ‘yanta su, ya aure su, sai da Mabruka da sai da Mubaraka. Aka ce, Maulana, ya tsarin kai ke tafiya haka? Ya ce ba na so abinda ake kira girman kai ko kamshinsa ban so in ji. Girman kai ko kamshinsa ba na buƙata. An aura maka sharifiya, mace mai daraja, balarabiya, ka sake ta, ka zo ka sayi bayi guda biyu ka ‘yanta su. Ya ce ba za su taɓa jin isa ba, za su yi mun biyayya, in suka yi mun biyayya za su haifi ‘ya'ya masu albarka. Amma kana auren mace mai daraja sai ta nuna ma kai, to ma kai baban kawaye to ita fa baban ta wane ne fa. To kuma wannan renin zai yi sarayani sai ya bi ‘ya'yan kan baka hankali. Shine Maulana radiyallahu anhu ce to ban yadda ba, ban yadda ba. Shine su ma 'ya'yan nashi da suka kuma ko da zai wafati sai da ya bar wa Sayyidi Ali Tamasini na wasiya cewa ‘ya'yana in sun tashi aure kaji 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 yadda za ka yi. An haifi Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, ranar Alhamis a wata alƙarya da ake kiranta Ainu Madi, shekara ta 1150, wanda ya daidai da 1737 miladiya, a ƙasar Algeria, a garin Ainu Madi. Shine za ka ji suna cewa wai maulidul khatmi mushirun likamalati Tijani dumnuhu ma'ana baligun qalahu ahlul ma'ani. Maulidul khatmi mushirun likamalati Tijani. In kana so ka gane wannan, ka ƙirga 1150, za ka gane kamalati Tijani. Dimnuhu ma'ana baligun qalahu ahlul ma'ani. Lokacin da Shehu Tijani ya kai ga ya fara gane sukari, ya fara gane gishiri, Ya fara gane baba, ya fara gane mama, ya fara bambance abubuwa na rayuwa. Kamar misali a ce shekara 3, to sai iyayensa sai suka ɗauke shi suka kai shi wurin wani malami wali salihi taqi mustaqimi, ana kiransa Sayyid Muhammad bin Hammu al-Madawi. Malami ne aramma, gwanin Qur'ani, mai tsoron Allah, mai tsantsaini, masoyin manzon Allah. Sai suka kai shi Tijjani wurinsa, shi yake ta tarbiyyar Shehu Tijjani, yana ta bashi ilimi, yana ta bashi ilimi. Shehu Tijjani yana cika shekara 7 ya zama gangara. Ba wai aramma ba, ba aramma ba. Ka san makami makami ne. Ina ji makamin farko, Malam Ibrahim, a titibiri ko shine farko, sai kolo, daga kolo sai gardi ko sai aramma, daga aramma sai gwani, to daga gwani sai gangara. Ka ko kudubin gardawa kenan.
Yes.
Gangaran ba. To shi wannan malami na Shehu Tijjani radiyallahu anhu gangaren ne, malaminsa kuma bayan ya zama gangaren a Qur'ani sai da ya zama gangaren a wilaya, dan sai da ya ga Allah a bacci. Ana kiransa Sayyidi Isa Abu Ukazil Mabawi. Sayyidi Isa babba ne ƙwarai da gaske. Ya ga Allah a bacci, Allah ya ce masa, Isa Abu Ukaz, karanta mun Qur'ani. To shi kuma da Warshu ya karatu, ya tashi ya fara: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Ya ɗauka za a ce tsaya, ya dinga yi, ya dinga yi da kira a Warshu, sai da ya kai minal jinnati wan nas, kuma bai farka bacci ba sai da ya kare, kuma Ubangiji yana ji. Yana gama sai Allah ya ce, haka za unzila, yadda ka karanta haka aka saukar da shi. Ka san dalili? Ashe shi ne zai koyar da malamin Shehu Tijani. Shi ne aka mai interview tun kamun lokacin a ga ya kai wanda zai karantar da Hatimul Auliya ifa ba wasa ba. Saboda haka zo karanta mu ji. Ba wai gaban wani ba, gaban Allahu. Allahu allazi nazzala alqur'ana, a gaban sa ba aka karatu kuma ya kare. Allah ce haka za unzila, yadda ka karanta haka aka saukar da shi. To daga nan ya karantar da Isa Abu Ukaz, ya karantar da Sayyidi Muhammad bin Hammu, Muhammad bin Hammu ya karantar da Shehu Tijani. Lokacin da ya yi haddan Qur'ani, sai mahaifiyar Shehu Tijani, sai da Aisha, sai ta gaya babansa Sai Muhammad, ta ce masa, ina so in shirya walima a gayyato min malamin ɗannan namu mu girmama shi. Shikenan babansa ya ko gayyace su. To shi Sai Muhammad bin Hammu yana da daraja ƙwarai. Da ya taho da almajiransa guda uku suna biye da shi, duk inda ya keto da an hango sai ce, ah, ga malam, ga malam, sai a biyo su. Kamun ka ce me, mutane sun cika ƙofar gidan. Sai baban ya shiga ya ce mata, to ke mun dafa abincin mutum bakwai, yanzu ga anguwa gaba ɗaya ta taru a ƙofar gidan. Ta ce, to yanzu ya za mu? Ya ce, ki zuba kawai mu kai musu abin da ya samu. Idan ta ɗibo ta zuba, in ta ɗauko ta kawo, in ta koma sai ta ga tukunyar ta cika. Sai da suka ci, tukunyar tana nan a ciki. Sannan aka gayyato wasu jama'an anguwa da almajirai aka ba su. Daga nan suka gane wa suka haifa, ashe wanda zai ciyar da duniya ne.
Radiyallahu ta'ala.
To haka aka yi.
Amin.
Shehu Tijjani, Allah ya kara mar yadda, ya haddace Alqur'ani yana ɗan shekara 7. Wa qad hafiza alqur'ana sabi'a hijja mujidan majidan ayyi iblin ba da ibla. An karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mar yadda, yana cewa man hafiza alqur'ana qabla an yahtalima fa huwa mimman utiya al-hukma sabiya. Duk mutumin da ya haddace Alqur'ani kafin ya balaga, to yana daga cikin waɗanda aka ba hukunci suna yara, wato kamar Annabi Isa, kamar Annabi Ismail, Allah tabaraka ta'ala ya ba su matsayinsu, ya ba su hukunci tun suna yara ƙanana. To wanda ya haddace Alkur'ani kafin ya balaga, to shi ma haka ne, sai dai shi ba a masa wahayi na annabta. To bayan Shehu Tijjani ya haddace Alkur'ani, bai miƙe kafa ya zama gardi ba. Ka san idan mutum ya haddace Alkur'ani ba, in bai karatu ba, to a nan ne sai ga mutum ya zama a ɗan tatsi ne ko ƙwarai kuwa, ko ƴan menene ƙur'ani yun, ko ƴan irin dai wannan hayaniyan zantuttukan banzan nan duka. Mutum ya haddace Alkur'ani amma bai san komai na addini ba, Ƙur'anin zalla ya sani. Irin wannan ne in suna tilawan Alkur'ani ma ba sa so a ce lokacin sallah yayi. Allah malam, idan gardi yana karatun Alkur'ani ka ce mai lokacin sallah yayi, sai ya ɗauki dutse ya jefa gabas ya ce to ta mu targa ta liman. Eh, ta mu targa ta liman. Eh, na tilawa ka gaya mu wani sallah. Ci gaba da tilawarsa. To Shehu Tijjani bayan ya haddace Alkur'ani bai yi wannan ba, sai babansa ya ɗauke shi ya kai shi wurin wani malami mai tsoron Allah, ya karanci ilimin usulu da ilimin furu'a a hannun babban malami Saidi Mabruk Ibnu Abu Afiyat al-Madawi, shine malamin Shehu Tijjani na ilimi. To daga nan Shehu Tijjani ya ci gaba da karatu, bai tsaya ba, har sai da ta kai wata rana Maulana yana zaune, sai ga wani tsoho da rawaninsa ya zo ya durkusa gaban Shehu Tijjani, yana masa tambaya, Shehu Tijjani yana ba shi amsa, kuma shekara 10. Dattijan nan yana kuka, yana mamakin gwalagwalan amsoshin da suke fitowa daga bakin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Ashe babansa ya gani, da ya shiga gida sai ya gaya mahaifiyarsa sai da Aisha, ya ce to ke ɗan nan namu shekarunsa ba yawa, amma Allah ya girmama shi. Ta ce me ka gani? Ya ce wani dattijo ne a shekaru ma ya haife ni, ga nan tsugune gaban shi yana mai tambaya na ba shi amsa. Ta ce to yanzu ya za a yi? Ya ce aure za mu masa. Aure kuma? Ya ce ƙwarai kuwa, wanda Allah ya girmama haka bai kamata a bar shi haka ba, ya kamata a samu zuriya da wuri daga wurin shi domin a samu iri-irinsa. Shikenan kuwa suka duba babban gida, gidan ma'abota kunya da mutunci, gidan ma'abota ilimi da wilaya da shariftaka, suka zaɓo balarabiya kyakkyawa 'yar asali suka aura wa Maulana radiyallahu anhu. A shekarar da suka yi mai aure sai aka yi wata annoba kamar wannan COVID-19 ɗin nan da ake cewa coronavirus, sai aka yi irin ta ainihin da garin su Shehu Tijjani. Sai ka ga gida ɗaya mutum uku sun mutu, wani gidan mutum biyar sun mutu, akwai gidan da kowa ma ya mutu. Sai aka mai da wurin makabartar su kawai, aka bubbinne su a wurin. To wannan annobar da ta shigo gidan su Shehu Tijjani, sai babansa sai Muhammad ya rasu, babarsa sai da Aisha ita ma ta rasu rana ɗaya. Ɗan shekara 19 zuwa 20, iyayensa biyu su rasu rana guda. Mai sunansa? Maraya, amma ban da shehinmu.
Radiyallahu ta'ala.
Shi ba maraya ba ne.
Nabi amin.
Ai suna rasuwa sai ya zama uban mara uba, gatan marayu da gwagware. In ka zana cewa mutum maraya, to jahili mara kunya shine maraya. Jahili mara kunya shi ake kira maraya. Ko da duk garinsa danginsu ne, duk garinsu danginsa ne, amma bai da ilimi, bai da kunya, bai san darajar manya ba, to wannan sunan shi maraya. Amma mutumin da ya yi ilimi, ya yi ladabi, ya san kimar manya, in danginsa sun ƙare baki ɗaya, to ba maraya ba ne. Laisa al-yatimu allazi qad mata waliduhu, innal yatima yatimul ilmi wal adabi. Ba maraya ba ne wanda ubansa ya mutu, maraya shine wanda ya rasa ilimi, ya rasa ladabi. Haka sai na Ali ya ce. To suna rasuwa, amarya sai ta ga Maulana baya cin abinci. In aka kawo na safe, aka na rana zai zo ya tadda shi a wurin, na rana haka na dare zai zo ya same shi a wurin. Sannan ya daina bacci, ya daina fira, daga sallah sai karatun Qur'ani, sai zikiri, sai salati ga Annabi.
Alaihi wasallam.
To amarya ta damu, Ta damu, shikenan ta ce ko na maka laifi ne? Ya ce a baka biki laifi ba. To na ga baka cin abinci na, baka fira da ni, baka kusanta ta. Ya ce wallahi tunani ma nake yadda zan sake ki. Ina ta sake-sake ne yadda zan sallame ki cikin aminci ba tare da kin cutu ba. Ya ce wannan halin da kika same ni a yanzu ba zan taɓa fita ba in ba buƙata ta bace ta biya. Ta ce mu wace irin buƙata ce wannan? Ya ce shuhudin zatin ma'aiki a farke ba a bacci ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce wallahi kin ganni ba zan dawo hayyaci na ba sai na ga annabi kamar yadda wani yake ganin shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ki ɗauka rasuwar iyayena ne ko wata matsala ce, ba wata matsala. Annabi nake nema kawai. Kuma ba zan dawo ba sai mun haɗu. Shikenan. To dama iyayensa mawadata ne, Shehu Tijjani ɗan gata ne ƙwarai, an ban masa gado sosai. Kawai sai ya raba biyu, sai ya ba amaryar rabi, sai ya sake ta, ya ce ki je ki aure wannan kuma ki kula da rayuwarki. Sai manya da dangi da malamai da abokan arziki suka taso suka same shi, haba haba akarmakalla, kai da muke ganin nagartarka tun tasowarka, yaro mai ƙwazo, yaya matar da iyayenka suka aura maka daga rasuwa zaka sake ta? Yace akwai dalili. Suka ce menene dalili? Yace almar'atu turidul wisada wa Ahmad Tijani yuridul ibada. Shattana bainahuma. Yace dalili, ita amarya tana son a shimfiɗa katifa a kwanta a yi soyayya, angonta kuma Ahmad Tijani yana so a shimfiɗa buzu a tsaya a yi ibada. Dattijai wanne za a yi ne? Wanne za a yi ne, na amarya ko na Ahmad Tijani?
Radiyallahu ta'ala warda wan nabi.
Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. To a karon kalla, to ai ba sai a yi na Ahmad Tijani. Ya ce to shi yasa na sake ta. Ya ce abin da yake gabana yanzu zama da mace ba zai yi ba, zan zalunce ta, in na zalunce ta buƙata ta ba za ta biya ba. Dan ban ba ta haƙƙinta ba annabi ba zai zo ba, ni kuma shi nake nema. To daga nan Maulana radiyallahu ta'ala anhu ya sallame ta, shikenan ya riga ya gama karatu, sai ya tasamma mazajen gyaran zuciya ya bar garinsu. Shine Ibnu Babal Alawi ke faɗi sun martaqat himmatul aliyya ila ittiba'i sadatu sufiyya fajala fi qalbi ahli llahi adatu kulli abidin awwahi wa umruhu 21 sana lillahi darru ummihi ma ahsan. Daga nan Shaujani ya fita ya dinga haɗuwa da waliyai ɗaya bayan ɗaya. Farkon waliyin da Shaujani ya haɗu da shi, Allah ya ƙara masa yadda, shine shehin ɗariƙar Wazzaniya, ana kiransa a Shekul Kamil wal Wali Salih Maulana Tayyib bin Muhammad bin Ibrahim al-Yamlahi al-Alami al-Wazzani radiyallahu anhu, shine na farko. Na biyu wanda Shaujani ya haɗu da shi daga cikin manyan kudubai ana kiransa Ash-Sharif al-Asir Maulana Ahmad bin Muhammad Siqilli al-Husaini al-Aridi, sufiyun mashhur, ba wanda bai san shi ba, domin ya riski makamin kurbaniya a zamaninsa. Wali na uku da Shehu Jani ya haɗu da shi ana kiransa Alwaliyu Salih wal Arif al-Wasil Sayyid Muhammad bin al-Hasan al-Wanjali. Na huɗu ana kiransa Alwaliyu Kamil wal Arif billahi al-Wasil Sayyidi Abu Abdullahi ibn al-Arabi ibn al-Wali Shahir Sayyidi Ahmad al-Undulsi radiyallahu anhu, shine wanda ya rasu hijira na da shekara 1188. Jana'izarsa ta ba da mamaki a zamaninsa. Mutanen Fas har alkiyama ta tashi ba za su manta da wannan jana'iza tashi ba, kuma manya da yawa sun zo. Sannan sai di al-Harazimi, babban almajirin Shehu Tijani, ya ce ni na mai wanka, ni Shehu Tijani ya wakilta, ni ne masa wanka. A Jawahirul Ma'ani in ka duba za ka ji yana cewa waga saltuhu biyadi wa kafantuhu wa jahaztuhu, ni na wanke shi, ni na shirya shi, kuma ni na saka shi a kabarin shi. Na biyar daga cikin waliyan da Shehu Tijani ya haddasu a Tunus ana kiransa Al-Ariful Garib Min manba'ul irfani alwali sani Sayyidi Abdussamad Rahawi. Na shida wanda Shehu Tijjani ya hadda shi a Misra shine al-ariful kabir Sayyidi Muhammad bin Abdurrahman al-Azhari al-Kashtuli, yana daga cikin manya-manyan kuduban sufanci a zamaninsa. Na bakwai, Shehu Tijjani ya hadda shi a Misra shi ma shine al-kudubul kabiri Sayyidi Mahamudu al-Kurdi al-Kurani al-Iraqi al-Khalwati.
Radiyallahu ta'ala.
Radiyallahu anhu, yana daga cikin manyan kuduban sufanci, yana daga cikin manya-manyan waliyai a zamaninsa. To kafin nan Shehu Tijjani, Allah ya kara mar yadda, ya karɓi ɗariƙan Ƙadiriya a hannun wanda yake da izini, sannan ya karɓi ɗariƙan Nasiriya ta Sayyidi Ahmad bin Nasir Dirgi, sannan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya karɓi ɗariƙar a Wazaniya, sannan ya haɗa babban wali Sayyidi Muhammad bin Abdullahi bin Ahmad bin Ali Tuzani, a wurin sa ma ya karɓi ɗariƙa. Sannan Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙa ta Sayyidi Ahmad al-Habib bin Muhammad al-Gimari ko al-Agamari al-Lamadi as-Sijilmasi as-Siddiqi. Shi wannan shine shehin ɗariƙarsa a zamaninsa, Shehu Tijjani ya haɗu da shi. Sannan Shehu Tijjani ya haɗu da babban wali Sayyidi Ahmad al-Dawashi at-Tazi, yana daga cikin shahararrun waliyai a zamaninsa, malamati ne kuma majazubi, yana da halaye irin na jazaba da karamomi masu ban mamaki. To daga nan sai Shehu Tijjani ya dawo garinsa Ainu Madi, amma ba ra'ayinsa ba ne sai ya dawo. Shehinsa Sayyidi Muhammad bin Al-Hasan Al-Wanjali shine ya ce masa, wai me yasa ka bar gida ka koma, buƙatar ka tana gida. To sai Shehu Tijjani sai ya dawo gida, da ya dawo sai ya ga zaman ba zai yi ba. Ka san in kana so ka zama babba to ka bar gidanku ba, ai ƙwarai kuwa, ka bar anguwanku, ka bar garinku, in za ka iya ma ka bar ƙasarku. Idan ba haka ba to duk matsayin da ka samu ba abin da ya dame su, duk darajar da ka samu ba abin da ya dame su. Sai an zo ana fira da kan, ana fira a kanka, wani yana zaune, wai waye wai ake magana, ya ce oh, kanin Tanimu.
Yes.
Waye ke kanin su Tanimu dan gidan Malam Korau? Ba abin da ya dame su da abin da Allah ba ka ga abin da mutanen Makka suke gaya manzo Allah ba, yatimu Abi Talib. Wai Allah ya rasa wanda zai aiko sai marayan Abu Talib. Amma ka kalli Madina da ya je, yadda ka san su tsotse shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya san ka ba zai taɓa baka haƙƙin ka yadda ya dace. Shi zai ringa kallon waɗansu abubuwa, shi kuma Allah ya tsallake wurin, ya yi abin da ya ga dama kawai. To sai Shaujan da ya dawo sai iske gida daga iyaye sai kawunnai sai baffanni sai yayye, kuma ka san su. Ƙarshe wani abu ma ya faru, a zo a kira shi, me yake faruwa ne? An zo an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, to a dakatar da wannan abu kaza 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 kaza, kuma muna san kakka manta ubanka ba fa kanin mu ne.
Yes.
To ka gani ko? Shi yasa ai Allah bai bar mahaifin manzo Allah ya rayu ba. Duk wannan tatabar zan da aka dinga yi, wallahi da shi za a je a kai wa ƙara. Kuma ka ga saƙon Allah ne, in baban sai sa baki ba bari, za a ce to kun gani baban sa ma ya ce bari, ya ki bari. Ka san mutane. Sai Allah ya ce to tunda an ɗauki cikinsa kai taho taho. Mahaifiyar ma da ya ɗan tasa sa ka ce to ke ma taho. Abdulmutallib ɗin ma da yake kula da shi aka ce kai ma taho. Da yaƙi ya zafi ya zafi, ana jin nauyin Abu Talib, ana so a kashe shi, ana jin kunyar Abu Talib, za ka ce to kai ma taho. Khadija tana da dukiya, tana da izza da buwaya, aka ce ke ma taho. Sai da aka bashi shi kadai. Sai Allah ce to a taba shi in gani. Sai Allah ce to gayi nan, gayi nan, a taba shi in gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu na kira kowa, duk wanda zai kare shi na kira shi, a taba min shi in gani. To wannan abin sai hana Shehu Tijjani ya zauna. Ka san a garin ku ba, wai wani aran ma ne ya zo birni, ya zo ya koya wa ɗalibai karatu, ya tara hafizai da yawa mu almajiran shi.
Wata rana sai ya ce yana so zai je ganin gida. Shikenan ya shirya ya tafi. Bayan ya tafi sai shugaban ɗaliban sai kira almajiran duka, ya ce to kun san dai irin alherin da malam ya bamu, so yana da kyau yanzu mu ɗan haɗa wani abu mu bi shi ƙauye mu je mu masa alheri a gaban danginsa. Aka ce eh, yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau. Shikenan aka haɗa yin kuɗaɗe, aka samu manyan almajiransa guda biyu suka tashi suka tafi ƙauye, suka je suna ta tambaya Malam Abdullahi suke tambaya. A ce ai duk garin nan ma ba Abdullahi sai dai Audu. Ba Abdullahi ko ɗaya sai Audu. Yayi ƙarshe sai ya samu wasu dattijai haka a gindin mangwaro suna zaune. Ya ce da Allah Malam Abdullahi ne ke tambaya, ya ce suka ce nan ba Malam Abdullahi daga ina yake? Suka ce a birni yake amma nan ne mahaifarsa, shine malamin mu ya koyar da mu ilimi na Alkur'ani, shine yanzu ya zo ganin gida, shine muka biyo shi mu zo mu gaishe shi. Sai ɗan ya ce oho, ɗan tala suke nema. Eh, ɗan tala ne. Ɗan tala, wani ɗan tala? Ce ɗan gidan Malam Audi mai mangwaro. Ɗan tala na Malam Audi. To kaga da an ci gaba fa uwarsa ma sai an faɗo wani abu. So wanda ya san ka ya san iyayenka, ba wani abin da zaka zo gaya mai. In ka ce wai Allah ya kuka dariya ma zai fara yi tukuna. Allah ya rasa wanda zai aiko sai ɗan gidan Malam Audi.
Yes! Yes! Yes!
Matsalar ka kawai an san babanka, matsalar ka an san ka. To amma idan ka tafi inda ba a san ka ba, ba abin da ya dame su da me yaranka, wane ne ubanka, ko a'a me ka taho da shi kawai, ba mu karɓa kawai. Shi yasa mutanen Madina suka rabauta, su ko mutanen Makka sai da aka zara takobi. Madina da Alkur'ani aka buɗe ta, amma Makka da takobi aka buɗe. Ƙwarai kuwa. Ya sa karatun Alkur'ani ya zama haɗari, salatin Annabi ya zama rahama. Akan wannan ƙadiyya ne Shehu Tijjani ya magana, aka juya masa ma'ana, aka juya mata fassara. Makka Alkur'ani ce, Madina salatin Annabi ce. Makka in ka shiga ba wai kai zunubi ba ma, ka ɗarsa a zuciyarka sai a rubuta kayi, kuma ninkin ninki za a ninninka maka zunuban. Ita ko Madina tsabar rahama ce kawai a wurin. Saboda haka idan mutum yana shan giya yana karatun Alkur'ani, maimakon a samu kiba, rama za a samu. Yana zuwa innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan, sai ayat ta ce la'anatullahi alayhi. Yana zina yazo azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda, sai ayat ta ce la'anatullahi alayhi. Yana munafunci, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, sai ayat ta ce la'anatullahi alayhi. So duk irin laifin da kake, kana zuwa wurin ayar, ayar za ta ce kaga mara kunya, Allah ya hana mu kana faɗa kuma kana yi, tsinanne, Allah ya tsine ma. To me aka samu kenan? Sai Shehu Tijjani ya ce ku gyara zuciyoyinku da salatin Annabi, ku gyara zuciyarku da salatin Annabi. Idan zuciyarku ta gyaru, alif ɗaya na Alkur'ani, ba salatul fatihi ba, ba tasbihi ba, ba takabiri ba, ba tahmidi ba, ba tahlili ba, ibadar awalimul hissiya wal ma'nawiyya, da za a sa askeli a ɗauko alif ɗaya na Alkur'ani kafin lamim alif zai ɗaga ibadar halitta duka. Shehu Tijjani ya faɗi wannan ba, amma aka ce wai ya ce salatul fati ta fi Alkur'ani. Ana ta rikici har yau. Wallahi ba ana ta rikici. Na sha gaya muku irin waɗannan abubuwan, in ba mai neman fahimta ba kar ku tsaya ba da amsa. Duk mutumin da ya ce ai kun ce salatul fati ta fi Alkur'ani, ka ce shi yasa kaga muna yin ta sosai. Ba na taɓa gaya muku ba wai wani ne ya zo ya same ni wai aka rauka ya kamata gaskiya ku rika gaya wa shi hannanku, ku rika gaya musu gaskiya. Yanzu gashi nan kana gani an wa Ɗahir Bauchi sujada. A sai na ji wani abu ya soke ni, sai na ɗago na ce masa, sai ya ɗauko yana nema ya nuna mu, sai ce a karka nuna mu, asirinmu ne fara tonuwa. Wanda duk suke gefen shi wallahi sai da suka taso. Malam kamar ya nace abu ne mun daɗe muna yi, tun muna ya ɓoye, yanzu gashi ikon Allah ya fito.
To shi wanda ya mun magana dama ya san ɗaki na, nace kaga hotunan nan na ɗaki na nan da kai kullun zan fito sai na musu sujjada. Sai wani a gefe sai ce wallahi malam ba kai kama da wanda zai wani sujjada ba. Sai na ce ni dai na gama nawa, na wuce a gona kawai. Shi ne wanda muka tawo da sai ya ce aka raukan lahu. Na ce shi maki haka ake. Na ce in na ce zan kare shi ba zai karu ba. Wannan kawai shi ne amsa. Wai lokacin da muka je buɗe masallacin shi a Kaulak, sai aka ce wai hasumiya ta faɗo, ana ta rikici. Ina zaune a ɗaki ina sai ga wasu yan uwa sun zo, wani maki ne shi yana musu da su ai hasumiyar masallacin ma ta faɗo, mutane sun mutu. Su kuma suka ce bata faɗo ba, to su ba su je ba. Sai aka ce wai a zo a tambaye. Na ce lafiya? A ce wai masallacin Kaulaha ne, wai aka ce wai hasumiya ta faɗo. Na ce ta faɗo mana. Sai da suka yi jikun, shi kuma ce yau to ga wanda ya ce. Na ce ta faɗo, ta faɗo. Na ce amma kun san abin da zai burge ku, muna tsaye tana faɗowa sai ta koma. Aka shiru, sai na ce to kuje kai da kace ta faɗo, ka dai ji ta faɗo ko da kuka ce bata faɗo ba ta koma, ku je ku. Maki ba zai taɓa ɓata min lokaci. In ka san mutum baya son ka ko kar ka taɓa ɗaga mar kafa titi da lokaci guda wanda za a cayi. In ya zo da zancen banza, ƙara mai wata kar sallame shi. Amma wani muƙabala, wani rage, wani jawabi, ka ringa ɗauko littattafai kana ta buɗe, kana gamawa in akan salatu fati ne, kana gama zai ce to madalla, to farin kyalle fa. Sai a sake dawa maganar farin kyalle. Ana gamawa sai a sake dawa kuma to ai an ce wai ranar alkiyama wai Shehu Tijani wai zai cece ku. Ana gama kuma sai ce in ya ce wa man yuhibbu ni wa man yarani fi jannatil khuld. To tashin farko sai ka bashi amsa mai kyau, ba zai ƙara magana ba. Amma idan mutum mai hankali ne, mai natsuwa, ya zo magana da kai, ka gaya mai gaskiya. Amma in ka ga wawa, to ka ƙara mai. Ai kunwa Shehu Dahiru Bauchi sujada ce, ah, Allahu akbar, al'amarin mu wallahi tun muna koyewa ga gashi ya fito. To sai a shu a tsi kana wuce sai a bar zancen. Amma kana cewa wallahi ba ku fahimta ba ne, ai wato garin Yarabawa ne, je ka san su yanayin gaisuwansu, su suna duka. Kana bata kanka lokaci, kana wuce za su faɗi wani abu. Kawai ka ce eh wallahi haka abun yake, ikon Allah. To ai yanzu tunda ma abun ya fito ma sai mu daina goya, za mu dinga yi kawai yanzu a koyi.
Kazalika auliya duka fakai ne shugaban su duka, su sha madadin suna ji duka, gurin ka su zama a bayanka. Wa hattal qudub kailani ya Shehu Tijani.